Allahu a yau a cikin taimakon Allah zan kawo wasu muhimman magunguna waɗanda suke da matuƙar amfani musamman a wajen mata.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Saboda kasancewar yawan ƙorafe-ƙorafe da muke samu da kuma tambayoyi akan magunguna masu inganci waɗanda suke taimakawa mata wajen wato ainihin kamar gyaran mama ta yadda zai zamanto wato mai da tsohuwa yarinya. In Allah ya na zaɓo muhimman magunguna guda biyu da zan yi bayani a kansu. Uwar gida za ta iya taimakon kanta da kanta, sannan mai gida ma idan yana son matarsa ta dawo amarya zai iya taimaka mata da wannan magani. In Allah ya so, salin alin za a samu biyan buƙata insha Allahu. Da farko dai akwai wata itaciya na nan wacce ake kira da suna tumfafiya. Na san mafi yawa mutane sun san tumfafiya. Ita kuma tumfafiya kusan ko a ina sunanta dai kenan tumfafiya. Tumfafiya idan wani lokaci ya zo tana yin wasu irin 'ya'ya waɗanda za a gansu ta ɗanyi wani abu mulmulalle kamar mangwaro, wani ma ya fi mangwaro girma, wanda yake a cikinsa iska ne, in aka matse shi za a ji ya sace. Idan kuma aka bari ya fashe da kansa, yana fitar da wasu 'yan abubuwa masu gashi fari, har ma iska yana ɗiban su suna tashi sama. To wannan 'ya'yan shi ake so a ɗiba a yi amfani da su. Da farko za a ɗibe su daidai gwargwadon yadda suka samu, ba tare da an fasa su ba. Kar a latse su kuma kar a fasa su. Idan aka ɗibe su sai a zo a shanya su bushe. Su bushe sosai, ba wai ƙaramar bushewa ba. Kar a sa a inuwa, domin aka sa a inuwa za su bushe amma za su yamushe su motse. Amma idan aka sa su a rana za su yi saurin bushewa sosai ba tare da sun yamutse ba. Saboda haka idan aka shanya su suka bushe, sannan sai a ɗauka sai a daka su yi gari sosai sosai. Daga nan sai a nemo wato busasshiyar aya. Aya dai wacce aka sani busasshiya, ita ma sai a daka ta ta yi gari. Sannan sai a nemo wato wata ciyawa tana nan wacce ake kira da suna idon zakara. Ganyen idon zakara ɗin shi za a yi amfani da shi. Shi ma a daka shi ya gari. Daga nan sai a zo a auna. In aka auna shi idon zakara, a sa misali cokali 1, aya a sa cokali 3, shi kuma wancan garin na 'ya'yan tumfafiya sai a sa cokali 5. In aka haɗa ya zama cokali 9 kenan. Sai a cakuɗa a cakuɗa. Misali ne na bayar, ba wai ina nufin lallai cokali 9 ne za a sa ba, a'a, misali ne na bayar, wannan kashi 5, wancan kashi 3, kuma wannan kashi 1, shine abin da za a auna. Daga nan sai a ɗiba, sai uwar gida ta riƙa sha a nono ko kuma a madara. Za a sha kamar teaspoon, ƙaramin cokali wanda yake kamar daidai da rabin cokali. A sha da safe, a sha da yamma. In Allah ya so ya yarda, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sati ɗaya ya yi yawa, za a ga canji. Idan aka yi sati 2 ana amfani da wannan magani, to fa babu shakka in Allah ya so ya yarda uwar gida za ta zama amarya da yardar Allah. In 'yan mata ne suka yi amfani da shi, to yana hana nono faɗuwa, ya sa ya zauna ba tare da ya motse ya zama kamar na tsofaffi ba. Saboda haka wannan magani ne ingantacce, in an gwada za a ga ikon Allah. Sannan na biyu, akwai wata ciyawa na nan da ake kira da suna kan ɓarawo. Gata kamar yadda kuke ganin ta, wannan shine hotonta, ita ce kamar haka. Idan aka samu wannan ciyawa, za a shanya ta ta bushe, in kuma garinta mai busasshe ta aka samu, Ana so a daka ta gari sosai sosai. Daga nan za a iya tankaɗewa, sai a riƙa ɗiba ana zubawa a madara ko nono. In son samu ne, madarar shanu aka fi amfani da shi. Sai a riƙa sha shi ma sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, yana hana nono faɗuwa, in ya faɗi ma yana tashi a cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yarda. Wannan ita ce tsaraba ta ga uwar gida da amarya a yau. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum.